Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna a karo na farko game da rikicin shari'a tsakanin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ɗan takarar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar. Wannan shari'a ta ɗauki watanni ana gudanar da ita tun bayan da hukumar zaɓe ta INEC ta sanar da cewa Bola Ahmed Tinubu shine wanda ya lashe zaɓe. Jam'iyyar PDP bata gamsu da cewar Tinubu ne ya lashe zaɓe ba, bata gamsu cewa APC ce ta lashe zaɓe ba saboda wasu hujjoji da ta dogara da su. Daga ciki akwai tuhumar maguɗin zaɓe a wasu yankuna. To daga cikin hujjoji wanda Alhaji Atiku Abubakar ya taka ya dogara da su shine akwai ƙalubale akan ingancin shaidar, wato takardun shaidar kammala karatu na firamare da sakandare da kuma ainihin wato ko shaidar karatu na jami'a na Bola Ahmed Tinubu. Banda haka akwai tuhume-tuhume waɗanda aka bujiro da su, akwai tuhumar safarar miyagun ƙwayoyi wanda kamar da wata takarda take yawo. To a zaman da aka yi a kotu, Alhaji Atiku Abubakar akwai a cikin zaman da ya gabata ya nemi kotu ta bada dama ya binciko, wato ya nemi abin da ake cewa court order, zai je jami'ar da shugaba Bola Tinubu ya ce ya yi karatu, jami'ar jihar Chicago da ke Amurka, ya karɓo bayanai game da karatun Bola Ahmed Tinubu, kasancewar akwai tuhume-tuhume game da bayanan, domin ya gabatarwa da kotu. Hakan zai tabbatarwa da kotu rashin cancantuwar Bola Tinubu a matsayin wato kasancewar ya zama shugaba, tare da yiwuwar kotu ta haramta masa sake fitowa takara saboda rashin ingancin takardu na shaidar karatunsa. Kaɗan daga abin da Alhaji Atiku Abubakar yake gani akwai abin da zai iya bijiro da su daga waccan jami'a shine akwai wasu takardu da suke nuni da cewa 1970 jami'ar Chicago ta ba da gurbin karatu ga wata mace wacce aka haifa a 1954 mai suna Bola Tinubu. Tare da a gefe ɗaya Bola Ahmed Tinubu yana cewa an haife shi a ranar 29 ga watan March 1952. A wani lokacin ma yakan ce an haife shi 1954. Idan kuka duba nan za ku ga cewa sunan iri ɗaya ne da nashi, sunanta Bola Tinubu, shi ma sunansa Bola Tinubu. Sannan an haife shi a 1954, ita ma ta ce 1954, yayin da wani lokacin yakan ce 1952. A haka ranar haihuwar ita ma duka a watan March ne, sai dai a nata takarda an rubuta 20 ga wata, shi kuma an sa 29. A taƙaice dai abinda Alhaji Atiku Abubakar yake da shi na hujja a cikin wannan jami'a shine akwai wata takarda ta tabbatar cewa wata mace ta je an bata gurbin karatu a wannan jami'a, ba da namiji ba. A taƙaice dai akwai tuhumar cewa Bola Ahmed Tinubu ba haƙiƙanin takardun kansa ne yake amfani da su ba a matsayin shaidar karatunsa na jami'a, ko kuma wata ita ce ta je ta zauna ta yi karatun da sunansa, wanda shine haƙiƙanin zargin da ake yi. Haka zalika Alhaji Atiku Abubakar yana da hujjar cewa a 1999 lokacin da Bola Ahmed Tinubu ya fito takarar gwamna, ya bijiro da wasu bayanai waɗanda suke nuni da shaidar karatunsa na firamare da sakandare waɗanda ya gabatarwa da hukumar INEC. Sai dai daga baya Bola Ahmed Tinubu ya janye waɗannan takardu, waɗannan shaidu, bayan an tabbatar da cewa sunan makarantar firamare da sakandaren da ya faɗa kwata-kwata babu su a duniya, wanda hakan zai iya sawa ita kanta jami'ar Chicago idan aka bijiro mata da waɗancan shaidu na cewa Bola Ahmed Tinubu ya taɓa kawo wato ko sakamakon karatu wanda bai tabbata ba na firamare da sakandare, wanda kuma da kansa daga baya janye bayan an tabbatar babu waɗannan makarantun a duniya, to jami'ar Chicago tana iya karɓe waccan shaidar karatu wacce ita kanta akwai tuhuma a kanta cewa wata mace ce ta je ta halarci jami'ar, ba haƙiƙanin Bola Ahmed Tinubu ba. Waɗannan dalilai su ne waɗanda Alhaji Atiku Abubakar ya bujuro da su a kotu, ya kuma nemi kotu ta bashi damar ya karɓo waɗannan bayanai daga jami'ar Chicago wacce shugaba Bola Ahmed Tinubu yake ikirarin ya yi karatu a ciki. Sai dai take a nan a shugaba Bola Ahmed Tinubu ya nemi a hana Atiku wannan buƙata saboda akwai sharaɗin ɓoye sirrin ɗalibai wanda a ƙasar Amurka ta sanya doka a cewarsa. To wannan shine abin da ya faru. Sai dai take a nan Alhaji Atiku Abubakar ya bayyana wa kotu cewa tana da hurumin Ci gaba da bibiyar wannan shari'ar tare da gabatar mata da hujjoji. Hakan ce ta sa kotu ta bayyana sha'awarta na son ta ci gaba da wato wannan shari'a. A ƙarshe dai kotu ta tilastawa Mr. Tinubu cewa lallai ne ya je ya kawo hujjoji da suke tabbatar da cewa ba zai yi a kawo waɗancan shaidu daga waccan jami'a ba. A ƙarshe alƙali ya baiwa Bola Ahmed Tinubu ranar 23 ga watan August, kaga nan da kwanaki 6 kacal kenan, a matsayin wa'adin da aka bashi domin ya kawo hujjojin da suke tabbatar da abin da yake kirari na cewa doka ce an hana bayyana sirrin ɗalibai. Wannan shine abin da ya faru. Sannan daga gefe alƙali ya ƙara waiwayar Alhaji Atiku Abubakar, shi ma ya ba shi damar cewa yana da damar ya martani game da duk abin da Bola Ahmed Tinubu zai kawo a ranar 23, shi kuma an ba shi zuwa ranar 9 ga watan Septemba. A taƙaice dai cikakken sati 2 aka ba Atiku Abubakar ya zo ya kare, ya rushe hujjojin da Bola Ahmed Tinubu ya kawo. Ana hasashen cewa kotu tana so ne ta yanke hukunci na kwata-kwata a ranar 21 ga watan Septemba shekara ta 2023, shi yasa ta ainihin ba da waɗannan wa'adin guda biyu ga duka ɓangarorin guda biyu. An ba wa Tinubu kwanaki 6, shi kuma Alhaji Atiku Abubakar bayan abin da Tinubu ya kawo an ba shi sati 2 domin zuwa ya kare, wato ko ya rushe hujjojin da Tinubu zai iya bijiro da su. Wannan shine abin da ya faru a kotun da ke ƙasar Amurka wacce take a cikin jihar Chicago, wacce a nan ne Alhaji Atiku Abubakar ya ƙarar Bola Ahmed Tinubu, kuma kotun take sauraron wannan ƙara. Wataƙila Alhaji Atiku Abubakar ya yi ƙarar Tinubu a wannan jami'a da ke cikin jihar Chicago da ke Amurka ne saboda hurumin ta wannan jiha ta fi hurumi na yin wannan shari'ar, kasancewar shari'a ce akan takardu da aka yi ikirarin an yi karatu a cikin wata jami'a da ke cikin jihar. Idan muka duba menene dalilin da yasa shugaba Bola Ahmed Tinubu ba zai gamsu da a bujiro da waɗannan bayanai ba, duka waɗannan suna cikin dalilai da su ɓangaren APC a PDP za su iya amfani da su wajen raunata hujjojin da shi kansa Bola Ahmed Tinubu zai kawo, domin in ba maganar rami, me kawo maganar ba rami a wajen. Wannan shine abin da ke faruwa game da wannan shari'a a halin yanzu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana zaɓi na alkhairi, ya kuma taimaki ƙasarmu, ya azurta ta da shugabanci na gari a koda yaushe. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.